Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC daga nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Kenyatta ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka sake gudanarwa, ko da yake shi kaɗai ne ya takara. To amma ko jama'a za su amince da sakamakon? A Najeriya, wani kwamiti ya saurari bahasi daga wasu mata da ke zargin sojojin ƙasar da 'yan awon gaba da mazajensu a rikicin Boko Haram. Wata mata a India ta kafa tarihi yayin da ta zama ta farko daga ƙasar da ta yi hice a damben WWE. An zaɓi Uhuru Kenyatta a matsayin shugaban Kenya a ƙuri'a da aka sake kaɗawa wadda ta janyo takaddama. Hukumar zaɓe ta ce ya samu kashi 98 cikin 100, ko da yake abokin hamayyarsa Raila Odinga bai yi takara ba. Wasu magoya bayan 'yan adawa sun ce ba za su amince da sakamakon ba. To amma Mr. Kenyatta ya yaba wa yadda aka gudanar da zaɓen.
I, as a Kenyan,
Ni a matsayina na ɗan Kenya ina murnar juriyarmu a matsayinmu na ƙasa.
celebrate our resilience as a nation,
Amma ina kuma murnar juriyarmu ta dimokuraɗiyya da juriyar mutanenmu da kuma juriyar da cibiyoyinmu suka nuna.
but I also celebrate our resilience and the resilience of our democracy as a country, experiencing turns and twists.
Duk ƙasar da take samun kanta a irin faɗi tashin harkar zaɓen da ƙasarmu ta samu kanta ciki, da tuni hakan ya kai ta ƙasa.
Our recent electoral process would have burst asunder.
To sai dai a yankunan 'yan adawa irin su Kisumu, jama'a sun husata. Da yawa na nuna shakku game da sakamakon da hukumar zaɓe ta bayar a yankunan su da kuma halaccin zaɓen. Ga dai rahoton Muhammad Abdu.
Waɗannan munanan abubuwan sun zama ruwan dare a nan. 'Yan sanda sun ƙauracewa wajen. Ɗaruruwan mutane sun kwarara kan tituna domin nuna takaicinsu. Mintuna bayan an sanar da sakamakon zaɓe. Mutane da dama sun ƙauracewa zaɓen shugaban ƙasa, sun ce ba za su amince da shugabancin Uhuru Kenyatta ba. Zanga-zanga irin wannan tana yawan rikidewa zuwa wani tashin hankali. Akalla mutane huɗu ne suka mutu a Kisumu da kuma sauran wuraren da 'yan adawa suke da ƙarfi.
Suna cewa Uhuru Kenyatta ya samu ƙuri'u 846 a Kisumu, amma babu wanda ya zaɓi Uhuru Kenyatta a nan, saboda haka muna mamakin inda ya sami waɗannan ƙuri'u. Muna son hukumar zaɓe ta yi bayani kan sakamakon, kuma idan ba za ta iya hakan ba, to sai a yi wani zaɓen cikin kwanaki 90.
Sanarwar yau za ta ƙara taɓarɓara al'amura kuma za a ƙara samun harzukar jama'a a nan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Kenyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, wasu mata daga yankin arewa maso gabas sun ba da bahasi a gaban kwamitin da da shugaban ƙasa ta kafa domin binciken zargin da ake wa sojoji na keta haƙƙin bil'adama. Matan na zargin sojojin da yin awon gaba da mazajensu tun shekaru da suka gabata, kuma har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Matan dai sun yi tafiya ta kusan kilomita 1,000 daga Arewa maso gabashin Najeriya zuwa Abuja, babban birnin ƙasar, domin gabatar da ba'asinsu. Lokacin da kwamitin ya ziyarci birnin Maiduguri a kwanakin baya, ba su samu damar yin hakan ba. To amma a birnin na Abuja, matan sun ce kama mazajen nasu da rashin jin ɗuriyarsu ya jefa su cikin matuƙar kiɗima.
Shekara 2 da suka kama shi, yaran mu sun yi jinya sun rasu. Surukina namiji da na mace muna ba mana idan ya tashi ya ce ya kira wannan ya kira wancan, yaran shi guda uku suna hannu, bai san inda aka sa su ba. Yana kiran su laluran yaran nan surukana ya rasu.
Kowa da irin ƙorafinsa, wasu iyaye maza da mata kuwa batun 'ya'yansu da aka kama suke yi. Wannan matar da ta zo da ɗanta a galabaice ta ce shekaransa fiye da 3 a tsare a hannun sojoji. Ta yi zargin cewa jami'an tsaron sun azabtar da shi, sun kassara shi har ma da datse masa yatsunsa na ƙafa.
Baya magana, ba baki, ba hankali, ba kafa, dukka babu. Kina ganin sa har zaman sa wannan ne. Ni ne zan bashi ici, akan fuwa zan ajiye, wanka ni ne nake yi, kashin sama ni ne zan karɓa. Yanzu komai baya yi.
Ta kuma yi zargin cewa bayan da sojojin suka ga ɗan nata bai da sauran mamora, sai suka kai shi asibiti tare da wasu da aka azabtar aka jibge su. Hukumomin sojin Najeriya dai sun sha musanta zarge-zargen take haƙƙin bil'adama. Ana dai zargin waɗanda akan kama ne da kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram, zargin da 'yan uwansu ke musantawa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Amnesty International da Human Rights Watch sun sha zargin jami'an tsaron Najeriya da azabtar da dubban mutane da kisa ba tare da shari'a ba da kuma tsare mutane ba tare da sanar da 'yan uwansu inda suke ba.
Waɗanda suke zargin sojojin Najeriya sun ci zarafinsu dai da ke ba da ba'asi a gaban wannan kwamiti na fatan a ƙarshe kwamitin zai masu adalci sakamakon binciken da yake yi. Ishaq Khalid, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani sabon rahoto ya ce Najeriya ce ta yawan yaran da ba a yi wa allurar rigakafin kyanda ba. A cewar manyan ƙungiyoyin lahiya, ciki har da Hukumar Lahiya ta Duniya, daga cikin yaran miliyan 20 a duniya waɗanda har yanzu ba a yi wa kashin farko na rigakafin bakon dauran ba, fiye da rabin miliyan 3 'yan Najeriya ne. An sako ɗan uwan tsohon shugaban Burkina Faso Blaise Compaoré kwana ɗaya bayan an kama shi a wani filin jirgin sama a Paris. 'Yan sandan Faransa sun tsare Francois Compaoré bayan an ba da sammacin kama shi a ko'ina yake a duniya, dangane da kisan wani ɗan jarida a Burkina Faso, wato Norbert Zongo, a 1998. An tuhumi tsohon manajan kamfen na shugaba Trump wanda ke gehen hagu a cikin wannan hoto, Paul Manafort, da wani abokin kasuwancinsa Rick Gates da haɗa baki don su damfari Amurkar. An zargi mutanen da karɓar miliyoyin daloli a wasu harƙalloli da Ukraine. Manafort ya musanta aikata ba daidai ba. Tuhumar dai ba ta da alaƙa da kamfen na shugaba Trump. A ƙasashe da dama ba safai mata kan shiga damben boxing ba. Duk da cewa India na daga cikin irin waɗannan ƙasashen, Kavita Devi ta kasance tauraruwar farko daga ƙasar da ta yi hici a boxing ɗin WWE na duniya. A cikin wannan rahoton ta bayyana yadda ta bijire wa iyayenta da suka yi ƙoƙarin hana ta cimma burinta. Ga dai ƙarin bayani daga Ibrahim Mijinyawa.
Kavita Devi ta san yadda take bayyana a filin wasa.
जब ग्राउंड पे रिंग में हम चढ़ते हैं तो
Idan ina cikin fagen dambe, nakan mance da cewa ina da yaro ko kuma iyali ko ma wasu matsaloli na, kaina kawai nake tunani sai kuma wasan.
Amma nasarar da ta samu a fagen dambe ta zo mata da wuya.
घर में baby.
Bayan da na samu ɗa, an faɗa min kada na ci gaba da yin wasa. Na yi ƙoƙarin tafiyar da rayuwata kamar bana yin wasan, amma na yi ta jin kaina a takure.
Daga baya sai ta samu goyon bayan iyalinta, kuma hakan ya sa ta lashe lambar yabo ta zinare a gasar ɗaga nauyi a wasannin ƙasashen kudancin yankin Asiya. Mai shekaru 34 yanzu ita ce matar Indiya ta farko da ta fafata a wasannin ƙasashen duniya a gasar dambe ta duniya. Kuma tana koyo ne daga mutumin ƙasar Indiya na farko da ya soma wasan, The Great Khali.
लड़कियों को मतलब ना जो लड़के होते हैं उनको
Al'ummarmu al'umma ce da maza ke danna mata. A al'adarmu ana barin mata ne a cikin gida. Idan suna son su shiga wani wasa, 'yan uwa ba sa ba su goyon baya.
Amma bayan dukkanin faɗi tashin da ta yi, har yanzu tana ƙaunar al'adun Indiya.
मेरा जो सूट सलवार पहनने का मकसद था सिर्फ
Na zaɓi na sanya kayan salwar saboda ina son na faɗa wasu matan cewa suna iya faɗa sanye da duk abin da suke so.
Amma sai dai wannan nasarar da ta samu na kuma tattare da damuwa.
Yana da wuya sosai mutum ya kasance ba iyalinsa, musamman ma ɗana, amma ya fahimci cewa mahaifiyarsa tana faɗa ne kuma ya kamata ta samu nasara.
To idan muka ƙara shiga wasannin, ana cikin karawa yanzu haka tsakanin Newcastle da Burnley a gasar Premier League, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. A wani ɓangaren, tsohon manajan Ingila Sam Allardyce ya ce zai duba tayin da mai yiwa Everton za ta yi masa na zama manajanta. A makon jiya ne Everton ɗin ta kori manaja Ronald Koeman. To a fagen ƙwallon ƙafa Afirka, ana jimamin mutuwar tsohon mai tsaron gidan Burkina Faso Sulama Abdullahi, wanda ya rasu yana mai shekara 37 bayan ya daɗe yana jinya. Ya wakilci Burkina Faso a gasar cin kofin Afirka ta 2013. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.